Ce a malam, wani bawan Allah, tambaya ta ita ce, akwai wani bawan Allah da ya nemi kanwata da aure, bai same ta ba sakamakon rashin fahimtar juna a tsakaninsu da yarinyar da kanta wanda yake a matsayin mijinta a yanzu. Malam, wannan bawan Allah ya je Ka'aba yana kiran sunana yana tsine min a ɗaki mai tsarki. Malam, menene matsayin tsinuwar da yake a kaina, kuma ni me ya kamata na yi? Ina fatan alheri, Allah ya jaddada rahama ga hajiya, Allah kuma ya biya buƙata. To matsalar shine, ina jin musamman ya yi maka naka ya turo ma dan ya nuna maka fa ya ji haushi, kuma wataƙila ya gano akwai sa hannunka wajen taimakawa akan a zaɓi wancan a ƙyale shi shi, ko kuma wataƙila yana ciki kai ka kawo wancan, ka yi kamfen ka goyi bayansa. In dai kai ba sa hannunka a ciki, sun da inda sa hannunka kaga tsinuwa ba za mu ce ba za ta shafe ka ba, domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wani yana neman aure. Wannan abin dama Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gudan mana. Ba yadda za a yi na zo na gama karin hulata, na gama daidaitawa ta, na gama shawo kanta, mun gama komai shiri, kawai wani ya zo daga baya ya tunkuɗe ni. Late coma. Kuma abin da ke jawo mutane wannan ɗaukan dogon lokaci, kai baka shirya ba, kana zuwa zance, kana ta ɗaukan application a social media, kana ta tura mata saƙonni masu daɗi, kuma an ce ka fito baka shirya ba, an ce ka fito baka shirya ba, an ce ka fito baka shirya ba. Wani ya zo a shirye, dole ya bige kai ya tafi akara makalla. To shi yasa aka ce gaba aure wata ran ta kullu ba ta warewa fa. Duk mutumin da ya gama shiryawa an ce ya fito, ka zo ka ture shi, to fa wannan mutumin da wuya ku shirya da shi. To yanzu nemo shi ya kamata ka yi, ko sai ku zo mai muku sulhu. Ka nemo shi in kana da lambarsa, ka nemo shi ku zo ofis in muku sulhu. In ba haka ba, gobe ma sai ya koma Ka'aba, wataƙila ma umarar dan kai ya je. Yasa ya maka bidiyo, dama haka zai yi, ya maka salfi yana Allah, Allah ya tsinewa wani, Allah ya tsinewa wani, sai ya maka ya tura ma dan kasancewa tsinuwan ma maka aka kai ta, ba ma ta Najeriya ba ce, ta maka ce. To Allah ya sauke. Amma baka zalunce shi ba, kai ka zuga yarinyar ba, ba kai ka kawo wancan aka ture shi ba, ba wani abu da kai, ita ce ta ce ba ta so. Kaga ko ya je ko cikin Ka'aba ya shiga ya tsine ma dai ba Allah, ko a nan ya tsine ma, ko a Ka'aba, ko ma ina ne, ai Allah baya zalunta kowa. In baka da haƙƙi, wannan tsinuwa ba abin da za ta yi maka. Amma in kana da haƙƙi, to lalle ka kirawo shi. In dai ka tabbata ka taka rawa wajen canza shi da kawo sabo, to ina tabbatar maka tsinuwa nan ko a Najeriya ya sai ta kama ka, balle kuma ya tafi Ka'aba. Wanda ka kira shi maza a zo a sulhunta ku, ya yafe maka, ka yafe masa. In akwai wasu 'yan kuɗinsa da ya asara, a rage masa zafi.